Shugaban kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da albarkatun man fetur, Alhassan Ado Doguwa, ya mayar da martani ga Abdulmumini Jibrin Kofa. Alhassan Ado Doguwa ya mayar da martani ne bisa zargin cewa ya ci mutuncin tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wata sanarwa da ya fitar, Doguwa ya bayyana cewa yana mutunta Kwankwaso duk da saɓani da ke tsakaninsu a siyasance, kamar yadda rahoton jaridar Tribune ta rawaito. Ya bayyana cewa kalaman cin mutunci da Kwankwaso ya yi game da shugaban jam'iyyar APC ya sanya ya gargaɗi madugun na Kwankwasiyya. Doguwa ya cececi Jibrin Kofa: "Na kasance ɗan majalisar wakilai tun lokacin Jibrin yake makaranta, domin haka ina fatan ya girmama ni kamar yadda yake so a girmama ubangidansa Kwankwaso. Honorable Jibrin ba sa'ata ba ne, kuma ba zai iya kamo kwarewar da nake da ita a majalisar ba, wacce ta fi tashi a kowane fanni," in ji Alhassan Ado Doguwa. Alhassan Ado Doguwa ya buƙaci Kwankwaso ya ringa mutunta sauran shugabanni, sannan ya daina tunzura matasa suna ɗaukar doka a hannunsu. Ya nuna cewa akwai wani bidiyo da ya yaɗu wadda Kwankwaso ya zargi shugabannin jam'iyyar APC a jihar Kano, inda ya kira su da banzaye, kamar yadda rahoton Vanguard ta tabbatar. "A bisa hakan na yi martani ta hanyar nuna masa kuskurensa. Na lashe zaɓen kujerar ɗan majalisa sau bakwai tun shekarar 1992, lokacin da Profesa Nwosu yake shugaban hukumar zaɓe. Mutanen mazaɓata sun ci gaba da bani kuri'u kuma ban ba su kunya ba, sannan insha Allahu ba zan ba su kunya ba," in ji Alhassan Ado Doguwa.